Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato game da wannan harin da aka kawo a cikin birnin Yamai shekaran jiya, mun samu labarin cewa ƙungiyar Ijnim ta wallafa labarin cewa su ne suka kawo wannan harin. Sai dai har yanzu muna jiran mu ji confirmation daga wajen hukumominmu na Nijar. Mu dai labaran da muka ga ana ta yaɗawa, mun ga hukumar ƙasar mu ta Nijar tana zargin da sa hannun Faransa game da wannan harin da aka kawo a cikin aéroport mu international Diori Hamani. Abin da yasa nake so na yi wannan bidiyon, saboda na ga mutane da dama suna ta tambaya wai menene ke cikin wannan aéroport ɗin da yasa 'yan ta'adda wannan shine karo na biyu da suke kawo hari a cikin aéroport mu nan Yamai. Abin da nake so ku gane shine, a fagen yaki ma akwai wurare strategic wanda duk lokacin da aka ƙwace maka su, to an ci ka yaki. Na farko dai akwai aéroport. Kun ga aéroport, a duk lokacin da aka kawo maka hari shine aka ƙwace aéroport. Za a hana duk wata ƙasa wadda take da yunkurin ta kawo maka agaji, za a hana ta ta kawo maka agaji. Na biyu kuma akwai palais présidentiel. Idan an ƙwace palais présidentiel, to magana ta ƙare. Na uku kuma shine les stations service, gidajen mai. Idan an riga an ƙwace su, su kuma ba za a samu damar aje a sa mai domin sojawa su gudanar da al'amuransu. Sannan kuma na huɗu shine gidan banki, shi ma idan an riga an daɗe shi, to magana ku ta ƙare. Daga baya ne za a neman wayan inda za a samu a rurrufe frontier saboda appui aérien kar su samu daman shigowa. Kun ga dalilin da yasa kuka ga cewa ana ta kai hari bisa ga wannan aéroport mu. Sannan kuma idan kun kula, babban base unifiée ta sojojinmu na ƙungiyar AES, base 101, inda aka kore Amurkawa, nan kusan aéroport ne take. Kenan sun tabbatar da cewa akwai makamai masu mahimmanci a cikin wannan wurin. Su da kansu 'yan ta'addan sun san cewa ba za su iya yin nasara. Ɗan ta'adda 10 ko 30 ko 100 ko 1000 ma, kai ko 1000 ma, ba za su taɓa yin samun nasara cewa su ƙwace aéroport sannan kuma su samu su ƙwace base in nan ta force unifiée. Sai da abin da suka yunkuri yin a nan shine suna so su nuna ma duniya cewa ƙasar Niger ba ta da tsaro, saboda sun ga irin alakokin da suka shiga tsakanin ƙasar Niger da ƙasashen Turawa sauran waɗanda suke zakwa suna neman a yi yarjejeniya ta yadda za a samu haɓakar ƙasa. Shi yasa suke neman su yi sabotage, su nuna ma duniya cewa ai Niger babu tsaro, sannan masu investir a cikin ƙasa su daina zuwa. Kawai wannan shine burinsu, amma insha Allah ba za su yi nasara ba. Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ƙasashenmu na ƙungiyar AES. Allah ya ci gaba da tsare shugabanninmu, sannan kuma Allah ya ci gaba da tsare sojojinmu da kuma al'ummar ƙasar Nijar da kuma al'ummar ƙungiyar AES gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato waɗannan labarin buyun dai a cikin ƙasar Mali ne suka faru. Na farko dai, hukumar ƙasar Mali ta fitar da wani doka na cewa duk wani ɗan ƙasar Mali wanda yake cikin ƙasashen waje, shine ya zamanto bai da komai sai cin mutunci ga gwamnatin Assimi Goita, yana critiquer wannan gwamnati, to za a yi gelé in avoir in shi. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa duk wani kaddarar da ke gare ka a cikin ƙasar, wannan hukuma za ta ɗora hannu a kan shi. Amma dabbobi gare ka, amma gidaje gare ka, kuɗi ne, kai duk wani abun da ya shafi naka ne naka, to hukuma za ta sa hannu a kan shi. In ma dabbobi ne, za a je a saida su, a ɗauki waɗannan kuɗaɗen a sa su cikin gidauniyar ƙasar. Da a ce haka ne shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, to tabbas za a samu arziki ga waɗansu 'yan iskan da suka tsira, sannan kuma suke nan suna ta critiquer gwamnati. Sannan kuma labari na biyu shine, hukumomin ƙasar Mali sun zartar da cewa wannan ƙungiyar Hasbibiya wadda take kai har-hare cikin ƙasashenmu na ƙungiyar IS, wadda ake kira Ijnim, aka ce akwai 'yan ta'addan Siriya waɗanda suke kama ma wannan ƙungiyar, wa iyazu billahi. Jama'a, na rantsa da Allah muna cikin yaƙi ne gadan-gadan, kar ku ɗauka cewa wasa ne ake yi. Idan kuna tunawa, wannan yaƙin da aka yi na shekarar da ta wuce na Tinzawaten tsakanin ƙasar Mali da Algeria, an kama 'yan ta'adda da yawa waɗanda akwai nationalité da yawa daga cikinsu. Idan an fara cikin ƙasashen Turawa, an samu Amerikawa, an samu mutanen ƙasashen Europe ne da wuya wanda ba a samu hannunsu a ciki. Sannan kuma idan an dawo ɓangaren Afirka, an samu abin ga 'yan ta'addan Algeria, Mauritania, Cote d'Ivoire, Benin da kuma sauransu da Najeriya. Jama'a, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ci gaba da tsare waɗannan ƙasashen namu na ƙungiyar IS. Mu kiran da muke yi shine, Dan Allah, zancen waɗannan kuɗaɗen, mun fita bayan Faransa, amma har yanzu tamkar ba mu fita bayan Faransa ne, tunda har yanzu muna amfani da Faransa fa. Ya kamata a ce hukumominmu na ƙungiyar AES ku hiddo muna kuɗaɗenmu. Nan kaɗai ne abin zai iya yin sauƙi, kuma kun san da haka. Allah Ubangiji ya sa ku ji kukan talakawa, sannan kuma ku yi abin da talakawa suke so, shine a hiddo muna kuɗaɗenmu na ƙungiyar AES. Allah ya sa mu da.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da Nijar, fatan kowa lafiya, masha Allah. Ina muku fata alkhairi kamar da nake kaina. So da Allah ya san kuma ni share wannan bidiyon sosai sosai saboda shi ta ga yan uwa yan Nijar. Wannan labarin shi ne ga zamanto shi na yawo, ya zamanto yan Nijar suna cewa turanan sun addabe su ne da sauransu. C'est vrai. A taƙaice abin da ya zamanto aka ce kamfanoni na Amurka na nuna sha'awar zuba jari fannin ma'adinai a Nijar. Eh, ina son mutanen su gane cewa kamar 'yan kasuwa daban kuma gwamnati daban. Gane. Kamar yanzu ka ɗauka Nijar, yanzu kun ga duk wanda zamanto Nijar da gwamnatoci yanzu kamar a ce wanda zamanto gwamnatin CNSP ba su satan da su. To amma 'yan kasuwa suna satan da na Nijar, suna satan da gwamnatin da zamanto namu na Nijar ba su satan da su a can ƙasashen waje. Kun gani ko? To kuma haka ne, 'yan kasuwa daban, harkar gwamnati daban, harkar politiki daban, sun gane. Kuma har ma politiki ɗin da kanta. Turawan nan idan da zamanto mu a Nijar suna zamanto suna bin ka'idodi, ya zamanto muna da shugabanni wanda zamanto suna da ilimin da zamanto za su tahiya da zamanto tare da turawan yadda za su zuba hannun jarin turawan su amfana, mu mu amfana. Wallahi da Nijar ta huce nan. Est gane? To saboda duk yawancin coopération da ake yi, Nijar ba ta da komai ciki. Surtout mu ce talaka ba mu da komai tunda dai su shugabanni suna jin daɗi. Eh, est gane? A taƙaice kenan kamar an ga ce 'yan kasuwa kenan, aka ce kamfanoni kenan, ba ma ana ganin gwamnati ba. An ga ce kamfanoni ko gwamnatin da kanta in ta ce za ta dawo ta America ta zuba hannun jari a Nijar, Nijar tana prêt. France ma da kun gani ta zuba hannun jari a Nijar, Nijar tana prêt ta yi wannan coopération. Est gane? Ana iya kasuwanci da maki, amma ba a yarda da maki. Est gane? Eh, kuma ba a ɗaukar reni da maki. Yanzu kun ga Iran da ita da Israel, akwai 'yan kutan da zamanto, akwai ma wani bidiyo na gaban bidiyo shi na wuri cewa ga su nan za a samu in ba manta ba, inda zamanto 'yan Iran sun kama sojan abin gwamnati, sun kama hara na Isra'ila, suna ba su magani, suna ba su abin ganga, suna ba su abinci suna ci. Est gane? Harka da ake da ilimi kuwa. To ta a travers wannan ba ku san sojin da zamanto na Isra'ila wanda musulunta ba. Su Yahuda sun san menene musulunci. Munahuci ne zamanto bayan su gare su suke sa su tsanan musulmai. Munahuci ne gare su wannan Allah ya da su. Isma saboda me manzo sallallahu alaihi wasallam bai hito a cikin su ba. Kawai shi ne. Yanzu Iran sai suna wanda su zana su kama kamun hara Isra'il, shi suna ba su magani, suna musu magani, suna ba su abinci, kuma suna sa cikin gidan kwaso, wato gidan kwason da zaman to bai da mace. Kuma kenan siyasa ce. Kuma a travers wannan da abun da sun kai he marshe aka samu zaman to yawancin su suna ta musulunta. Kuma yawancin shi a sike su, idan aka sike su ko ba su musulunta sai sanar tabbatar cewa musulmai ta da Iran ba 'yan ta'adda ba ne. Sun gane? Sai su kwamace masu aje makami. Haka Iran tana nan ta yi musu haka. To kuma hakan ne in muka dawo gida a Afirka ne zaman to in mun ga wai wata gwamnati ta samu matsala da wata, shi ga 'yan ƙasa sun saka cikin lamarin. A Afirka ne kaɗai aka ga wannan. Kuma ga gwamnati in ta samu matsala da wata gwamnati ta makwabciya, tsakanin gwamnati harka abin ga kasuwanci da gwamnati da gwamnati, shi kasuwanci tsaya. Pourtant a Afirka na ɗaya ake wannan. Tura in suna yaƙi na bama bamai ma ba su tsaye da harkar kasuwanci. Harkar kasuwanci mai shi ta aka gehe. Ku ɗauki ku yi example da harkar America da Shin, ba su ga maciji. America ita ke ba abin ga Japan kayan yaƙi don ta halbi Shin, kuma tana nan tana yaƙi da Shin. Eh, to amma me yasa? Ita ko Shin ta san da ce America take bata. To amma akwai Shin babban alaƙa kasuwanci, client na farko na Shin America ce. 'Yan ƙasa America, wato waɗanda ake cewa za su zuba suna sha'awa in dai mutum ya tabbata. Ga su 'yan ƙasa America su yawancin su su ne ma client 'yan Shinuwa. Kun gani ko? Har kasuwanci ba a taɓa ta. Har ka zamanto yaƙi wasu ke ba su taɓa. An ga mu na Afirka sun cakula mana tunani zamanto ba ma yaƙi muke zamanto da ƙasashe dai mu suna kama 'yan ta'adda, amma ga hannun zamanto shugaban nan ba su ma ga mace suna ne. Wannan ko wannan har kamfanoni ya haishi zaka su ce mana suna mana kyautar polio, ko ce sun kawo takin zamani, ko ce za su gina masallatai, ko za su gina wani menene ruwan sha sauransu. In a zuba mana, in suna zuba hannun jari cikin harkokin kamfanonin mu, mun ci gaba sosai. Ƙarshe na America ta haiko duk duniya, ta haiko ce ko ce ƙasa bashi.
Ku dai ku tambaya ku ja. Saboda me? Manyan manyan masu kuɗi ne ke zuwa America su investi. Suna ne. Wannan da ake ce ma wanda ya zama to ya kowa kuɗi a America, wanda ake ce abin ga Elon Musk, Elon Musk ɗin ake cewa ba ɗan America ne ba, ɗan kasuwa ne, amma shi zuba hannun jari a America. To kamar hakan ne aka ce, kun gane ko? In suka zaka suna zuba hannun jari, da ma irin wannan coopération na mu Niger muke so. Shine muke jima muna akan shi muke. Ku zo ku zuba hannun jari, ku ɗebi naku, ku ɗebi namu. Ba ga shi ana gina uranium ba, ba ga shi ana gina zinariya ba, ba ga shi ana gina sauran abin ba. Kun gani ko? Wanda ya zama to suna wannan aiki ko harka ce zaman to aka coopération. Mu har sarrafa namu uranium ba. Eh, amma kun ga dole ne zaman to mu buɗe masu sayan shi a sarrafa da mu kuwa. Yau America ta ce tana son uranium, Niger za ta zuba zaman to hannun jari mai kauri, Niger za ta amince. France ma za ta ce za ta zuba hannun jari da zaman to Niger da duk duniya ke sai wanda aka sani. Niger za ta ce mata ta zaka ta gina ta zuba. Har da ya zaman to kamar abin da aka cuce mu a da, kun gane, kamar ba a barin ma mu sai da abin mu ne. Wasu ne, kun gane ba. Shi a ce ba a barin mu sai da abin mu, koko shi a ce ba a barin mu kayyade cewa ton nawa aka hitar da su. Ba mu da hujjar mu sani. Kuma kuɗin da za a sai kasuwa mu tallata za a yi mana. To ta za a kai wanda zaman to ma'adanan ka ce ta shi ma talla. Kuma yanzu zaka abin da gara shi ne shi ba ta za ka ci gaba. Ta za ka ci gaba. Akwai ƙasashen Afirka da dama zaman to da demokradiyya su ke, amma sun ci gaba, me yasa? A saboda su shugaban nan su da in kuka ɗauki ƙasashen Magariban ga na Laraba ga, in kuka ɗauki Morocco, Egypt da sauransu da sauransu. Ba ga sun ci gaba. To saboda su Laraba nan su ba su da wulakanci. Eh, Balarabe shi ya game kai a cuci baki, amma shi da Bature kuma ga maciji bai raba Bature shi mashi mulkin mallaka. Sun gane? Eh, Allah shi datar da mu. Kuma Allah Ubangiji ya ba ƙasashen mu zaman lahiya. Allah shi kawo mana baki ɗaya, Allah shi kawo mana ci gaba ƙasashen mu. Mu daina yawon kwaro a cikin ƙasashen mutane ana kiran mu da 'yan bara, babu komai ƙasashen mu da sauransu. Abin yana mana ciwo sosai. Shi ne duk ke jawo muna wannan bidiyo, muna wannan surutu a cikin asalin social media. Saboda ɗan Nijeriya aka ce shiga wani inci ya samu, shi ya zaburo. Shi na tamma shi ke ya zama to wannan shiga waje sai kusa shi. Haka ne. Shi ga ɗan Nijar kowa ya zama to ɗan gwagwarmaya. Waɗanda sun ka iya da ba su iya ba sun zama to saboda ne mun jima cikin baƙin ciki ne kuwa. Iswa ne muna cikin wahala ne sai sa ga dole ne mu mutu mu ci gaba. Abin da muka sani, abin da muka daidai da inda ba mu daidai ba haka ne. Saboda muna kwaɗai, kwaɗai ne muke na ci saboda muna gana cikin ƙasashen waje da muke ciki. Allah ya datar da mu.